A yanzu haka da yi rahoton da muke samu yanzu yanzu daga shafin Comrade Abba Sani Pantami wanda ya wallafa a shafinsa na Facebook na cewa jami'an DSS da ke jihar Kano sun kama mutum guda daga cikin waɗanda suka yi garkuwa da mahaifiyar Rarara tare da kwato naira miliyan 26 a cikin kuɗin fansar da aka basu. Idan dai ba ku manta ba, an yi garkuwar da mahaifiyar Rarara wanda waɗanda suka yi garkuwa da ita suka buƙaci sai an basu miliyan 9,000, wanda hakan ya dugunzuma al'umma, lamarin da ya haifar da cece-kuce a shafukan sada zumunta. Wannan miliyan 900 da suka buƙata ya kai tsaiko, wanda har ya sa mahaifiyar tasa ta kwashe akalla makonni 3 a wajen masu garkuwa da ita. To sai dai daga bisani an sake ta, inda yanzu haka take ƙarƙashin kulawar likitoci bayan tsananta bincike da faɗaɗa bincike kan waɗanda suka yi garkuwa da mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. A yanzu dai rahoto na cewa jami'an DSS da ke jihar Kano sun kama mutum guda daga cikin waɗanda suka yi garkuwa da mahaifiyar Rarara tare da kwato naira miliyan 26 cikin kuɗin fansa da aka basu. A yanzu haka dai ana ci gaba da faɗaɗa bincike. Ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu kawo muku cikakken rahoto a nan gaba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ibata lafiya, su kuma waɗanda suka aikata wannan mugun abu Ubangiji Allah ya tona asirinsu. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen masu fashin daji da garkuwa da mutane. Ubangiji Allah ka ba wa jihar mu lafiya, amin summa amin.